Farko ina so in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa dukkanin jama'ar jihar Katsina wanda suka fito, in ji Bahaushe, kwai da kwarkwata suka tare mu a wannan rana, musamman 'yan jam'iyyarmu ta NDC da kuma 'yan Kwankwasiya da duka 'yan kishin ƙasa da suka fito yau suka tare mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun zo wannan jiha ne ta Katsina domin mu yi wa al'umma gaisuwa, musamman ta Janar Rabe Abubakar, wanda Allah ya yi wa rasuwa kwanan nan, kuma mu daɗewa mutanen Katsina, musamman mutanenmu na Kwankwasiya, gaisuwa ta Alhaji Nasiru Tsauri, shugaban Kwankwasiya. Duk da wancan lokaci mun je mun yi, amma mu samu dama irin wannan samun ganin 'yan Kwankwasiya masu yawa haka ba, da ma duka 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa da suka rasu a wannan jiha. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Kuma na tabbata duk mutumin da yake wannan jiha ta Katsina da arewacin Najeriya ga baki ɗaya, da ma Najeriya, da ma duk masu son wannan ƙasa, na tabbata ba su ji daɗin irin abubuwan da suka faru na rasuwa, musamman na shi Janar Rabe ba. Wannan abin takaici ne a gurinmu ga baki ɗaya, musamman irina da muka san shi shekara da shekaru tun yana aiki, kuma muka san irin ɗabi'unsa da aikace-aikacensa da ƙwarewa akan aikin soja. Muna kira ga dukkanin shugabanni, musamman gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci na jihohi, da su tsaya su jajirce su tabbatar da cewar an kare jini da dukiya al'umma da suke wannan jiha ta Katsina da ma Najeriya gaba ɗaya. Irin waɗannan matsaloli shi ne ya sa muka shiga wannan harka ta siyasa, domin Allah ya ba mu dama harkar tsaron nan a yi maganinta. Matsaloli musamman na tattalin arzikin da ya lalace a gyara shi, matasa su samu aiki. Wannan matsaloli da muke ciki na talauci wanda ya zaga ko ina ya yi kanta, musamman a arewacin Najeriya. Irin matsaloli da ake samu na rashin zuwan yara makaranta, suna nan suna yawo da ƙoƙuna da robobi a jihohi, musamman mu a nan arewa. Yaran da ya kamata su zama likitoci, da ya kamata su zama sojoji, da ya kamata su zama ma'aikatan gwamnati ko manya-manyan 'yan kasuwa na duniya, suna nan rayuwarsu ta zama wata iri. Yadda muka samu kanmu harkar noma a ƙasar nan, musamman mu a nan arewa, taki da da yake kuɗi mai sauƙi ka saya ka je kai noma, yanzu kun ga yadda ya zama. Da kuɗin buhun masara sai ka sai taki uku, yanzu kuɗin taki ne guda ɗaya za ka sayi masara uku. Kaga abin ya juye. Manomi yanzu in ba ƙwararren gaske ba, mai ƙarfin zuciya, musamman wanda yake noma domin riba, da wuya ya tafi je yi noma.
Sa a gyara ma.
Muna fatan mutane duk da haka za su yi ƙoƙari su gwada.
Kuma shi ne ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi a waɗansu ƙananan hukumomi da jihohi. Shi kansa wannan matsalar tsaron, muna sanar da abubuwan da ake ciki. Ɗan Kwankwasiya musamman, ku dama kowa ya san ku wajen jajircewa da tsayawa, kowa ya san ku wajen kishin ƙasa da tabbatar da gaskiya da shugabanci mai kyau a wannan jiha da ma ƙasa gaba ɗaya. To, ga aiki ya taso. Haka kuma mutanen da suka shiga wannan NDC dama mutane ne na musamman, domin duk wanda shiga wannan jam'iyya, in ka duba irin abin da shi kansa ɗan takararmu Peter Obi yake faɗa da abin da yake yi duka, shi ma tsari ne na Obidients, kuma daidai yake da na Kwankwasiya. Saboda haka lallai a tsaya, mu tsaya mu jajirce, mu tsaya mu yi aiki yadda yake. Cikin yarda Allah wannan jam'iyya za ta yi nasara. Allah ya kawo mu zamani dama Allah ya rede duka mazambata da macuta, ya tara su waje ɗaya. Allah ya tara duka talakawa da 'yan kishin ƙasa da masu son kawo canji a gefe ɗaya. Saboda haka rigimar ba ma magana ce tsakanin NDC da PDP ko da APC ko da wani abu. Zaben da za a yi a wannan shekarar zaɓe mai zuwa, zaɓe ne tsakanin masu son a canza yadda abubuwa suke tafiya yanzu, waɗanda suka ce a'a, wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, da kuma waɗanda suka yarda cewar wannan wahalar da talaka da al'umma suke ciki ya musu daidai, kuma ma a ƙara a ci gaba da irin waɗannan abubuwa ya musu kyau. Domin su shugabannin tun daga sama har ƙasa gani suke yi daidai suke yi, wannan abin da yake tafiya ya musu daidai. Domin har yanzu mu fito wani ji wani ya fito ya ba da haƙuri ya ce zai canja, a bar zai bi layin da za a samu zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasa. Kowa magana yake yi shi ne abin a ci gaba ya yi musu daidai. Kudade sun zo sun tare su a silin ƙasa tana nan, talaka kenan yana nan yana hamma. Yau ɗin nan ba shi da damar ya san zai iya cin abincin rana, ballantana na dare ko gobe da safe. Mutane suna nan ba lafiya, ga kemis din suna gani, ga asibitin suna gani, ba ma za su iya shiga ba domin ba su da kuɗin da za a shiga. Duk waɗannan abubuwa su ne suka kawo yanayi wanda yake dole sai an samu gwagwarmaya, maza kuma da mata. Kuna ganin irin abubuwan da ake a Kano. Kano sun ɗau layi. Wannan canjin shi suke so, saboda sun hango abin tuntuni, waɗansu da yawa ba su hango ba. Amma dai alhamdulillahi, gashi abubuwa sai daɗa haɓaka suke, sai daɗa ƙarfafa suke yi. 'Yan gwagwarmaya, 'yan canji, kawo canjin alheri. Wannan abin a dakatar da shi, wannan kashe-kashe ba a son sa, wannan ɗaukar mutane bai daidai ba. Waɗansu ma ba sa so a faɗa. Hakan ya yi daidai, a ja baki a yi shiru, komai ya yi. Misali a nan Katsina ko a wani jihohi babu ƙorafi, ya yi kyau. Saboda haka a ci gaba haka, saboda su ne suke amfana, majority kuma suna nan suna hamma. Wannan shine dalilin kafa wannan jam'iyya tamu ta NDC, wacce ta dace dama da irin tsare-tsarenmu na Kwankwasiya da dukkanin tsare-tsare na 'yan kishin ƙasa a wannan jiha da ma Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka muna yi muku godiya da kuka zo, musamman 'yan shugabanci na NDC, shugabanci na Kwankwasiya da kuma shugabanci na NNPP wanda suke ake kawance da su, ake tafiya tare da su domin tabbatar da cewar an kawo canji na alheri a dukkanin jihohin Najeriya da ma ƙasa. Ina so in gode muku ƙwarai saboda yadda kuke tafiyar da abubuwa, muna da labari, kuma Wannan jam'iyya ta mu, kun san sabuwa ce, har yanzu bata cike wata 4 ba. Mu ma dukkanin shiganmu wata 1 ne da ɗan gutsire. Saboda haka jam'iyyar tana nan tana ta girma, tana ta ƙaruwa. In ka ce wannan jam'iyyar ba ma a Najeriya ba, a duniya ita ce tafi kowace jam'iyya haɓaka da ƙaruwar mutane a kullum, to da ya ne maka da saboda me? Saboda kowa da yake waɗansu jama'iyyun, su kansu sun san ƙarya suke yi, su kansu sun san talaka baya tare da su. Wannan ƙaruwa da ci gaba da fahimta da jama'a suke wa jam'iyya shi yasa waɗansu daga cikin mukaman da ake da su yanzu na takara a wannan jiha ya kasance na riƙo ne, domin tabbatar da cewar waɗanda ma suka zo a makare sun samu dama yadda ike za su daɗa ƙarfafa wannan jam'iyya a wannan jiha tamu. A nan nake kira ga dukkanin 'yan takara. Bari fara da na gwamna. Kowa ya san ciyaman na fati su aka ba umarni su zamanto na riƙo kafin Allah ya sa a samu wanda zai kasance zai karɓi wannan ragama ta takara, wanda kuma za mu haɗu ga baki ɗaya mu goya masa baya. An yi wannan ne saboda za a rufe karɓar sunaye a INEC, amma kuma muna da lokaci daga nan har wani lokaci mu iya canji, mu canja. An samu za a canja a sa wanda ake ganin ya kamata a sa. Duka wannan tsari ne da hikimomi na shugabannin jam'iyya a ƙasa. Akwai sanatocinmu guda uku wanda suke, ban sani ba ko suna nan, ko za su ɗan ɗaga hannunsu ko su tashi mu gansu. Akwai ɗaya zuwa gaishe ne yanzu a nan, ko sun je sallah? To mu ma yanzu za mu je mai sallah. Yawa ga na
Na Daura zone.
Daura zone. To alhamdulillah. Ina Funtuwa zone? Yau wato ga Funtuwa zone. Sannan akwai wanda suke na House of Reps, su tashi tsaye mu gani. House of Reps, akwai su a nan? Ok, ga su nan da yawa, daga hannu mu gani. To kamar yadda nake zato, wasu daga ciki suna riƙe da kujera ne na House of Reps kafin Allah ya sa a kawo wanda za su iya riƙewa. Amma mun sani ita wannan jama'iyya guguwa ce, wanda ma aka sa shi ba yake riƙon ko shi aka bar shi, Allah da muna sa rai zai ci zaɓe a Katsina ko a Sokoto ko a Kano ko a Enugu. Ina yan State Assembly? Su tashi mu gani. State Assembly. Ok, yan State Assembly ne ko? Mutum nawa ne? 34. To shikenan, ku zauna. Mutum 34. To a nan nake so in gode muku ƙwarai da gaske. Ina ganin a nan mun zo ƙarshen taro, amma dai ina jin akwai ciyaman ya gaya min, ya ce zan yi magana da 'yan jarida. In mun gama za mu biya mu ga ofis ko daga ofis sai mu je a buɗe jama'iyya ofis. Daga nan kuma dai sai a da yi sallama domin mu koma inda muka fito. Na gode jama'a, salamu alaikum.
Ina mai suma yake? Mai suma, an baka minti 2, minti 2.
MC, MC, MC. Ka samu waƙar nan da aka samu. Sai Obi, sai Kwankwaso, sai Obi.
Allah ya saka da alkhairi. MC, gare ka.